Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da wannan lokaci, a yau muna tare da Malam Muhammad Abba, ko in ce Malam Muhammad Abdulsalam. A gefe na na hau kuma akwai Malam Ishaq Yaqub, wanda babban malami ne kuma ladani na masallacin Alfurqan. Shi dai Malam Muhammad Abdulsalam ko Malam Muhammad Abba yaro ne haziki mai ƙoƙari wajen ya ga yayi abin da yake daidai. To ya samu kansa a wata rayuwa tun farkon rayuwarsa, tun bai ma san me yake ba, ya samu kansa a hannun Kiristoci, an ɗauke shi an mai da shi kamar malami a cikin addinin Kiristanci a abin da bai gaza shekara 20 na rayuwarsa ba. Ya yi karatu kuma yana yaɗa bishara irin ta Kiristanci, har kuma daga baya Allah ya nuna masa gaskiya ya musulunta. A halin yanzu za mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa a ɗan lokaci ƙanƙani domin mu fahimci ina aka dosa a wannan shiri namu, domin mu amfana kuma mu amfanar da izinin Allah. Bismillah, Malam Muhammad Abdulsalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne mai suna Muhammad Abdulsalam. A da can ina amsa suna Ishaya Michael, amma cikin alherin Ubangiji na dawo amsa suna Muhammad Abdulsalam. Ni asali na mutumin Jos, Plateau State. Asali na ɗan Barkin Ladi. Sannan kuma ni ba Fulatani ne, Fulanin daji gaba da baya. So a shekaru wanda suka gabata, 2006, Allah ya kawo mana wani jarrabawa, especially ni Muhammad. An samu saɓani tsakanin Fulani da wasu wanda ake shirya su Birom da Miyango, suka samu saɓani, aka yi faɗa, aka yi tashin hankali, aka farma Fulani, aka kashe wanda aka kashe, wasu kuma aka yi masu rauni. So ni a gurin na ɓata, sai na shiga hannun wasu wanda ake shaida su Red Cross. Red Cross sai suka ɗauke ni suka miƙa ni ga CAN chairman na Plateau State. Ni Muhammad Abdulsalam na girma a wata makaranta ta Kiristoci inda ake renon marayu. Sunan makarantar Christian Faith Wurin Alheri, Bukuru, Jos. A wannan makaranta ta kasu kashi kusan huɗu zan ce. Akwai discipleship, irin musulmi wanda aka rinjaye shi, aka mai bishara, ya karɓi Almasihu, akan kawo shi a gurin a mai almajiran shi, a horar da shi har ya zama Krista na gaske, har ma ya ɗora pastor Bible school a gaba, har ma ya zama reverend. Sannan kuma akwai diploma, wanda idan asalin mutum Krista ne, yakan je wurin ya ɗan yi theology, ya karanta theology, tauhidi na Christianity, ya zama pastor. Sannan kuma akwai gidan marayu, wanda idan an samo yaro kamar Lagos ko kuma Port Harcourt, idan karuwai suka haife shi sukan yada shi. In an tsinto irin wannan yaro akan kawo shi, mai makarantan yakan karɓa ya masu reno mai kyau tare da kulawar gwamnati, ya ba su ilimi, ya ba su abinci har da sutura. Sunan mai makarantar sunan shi Professor Ken Hodge, mutumin Australia ne, bature ne. Provost na makarantar sunan shi Reverend Shetima Paul. Registrar na makarantar sunan shi Reverend Gabriel Also. A da shi musulmi ne, soja ne, retired soja, amma ya converting to Muslim, daga musulunci zuwa Christianity. So a taƙaice ni na tsinci kaina a gidan marayu, home school. Na yi primary a wajen, na yi secondary a wajen. Daga wurin sai suka tambaye ni da gama secondary nawa, menene ra'ayina, me nake so na zama? Sai nake cewa ni ina so na zama evangelist, wato na zama mai ceton al'umma, saboda lokaci ina tinƙaho da addinin Christianity, ina ga shi ne addini na gaskiya, duk wanda ya karɓi Almasihu zai samu rai madawwami. Wanda ya sanya ni, ni ma ina so na zama mai bishara ko kuma missionary wanda zai yada addinin Christianity. Sai aka ɗauke ni aka kai ni wata makaranta wadda ake shirya ita JET a cikin Plateau State, a wani ana shaida gurin JET a Farin Gada, tana ƙarƙashin ikkilisiyar ECWA, Evangelical Church Winning All. A wurin na yi diploma nawa Na gama, na kammala. A gurin na yi diploma nawa na kammala. Sannan muna yawon bishara, muna tare da su Evangelist Aliyu Dan Fulani, muna tare da su Reverend Buba Aliyu, muna tare da su Reverend Gidado Wanda yake a Yola a Baba Fulani Center.
Na mutum Borno ne kenan.
Muna tare da su mutane da yawa, muna tare da Muhammad Muhammad Bishara Dole Dole Dole. So a taƙaice muna, sai Allah ya kai mu bishara a wani guri a can Abuja. So sai muka shiga wani kotu. Da muka shiga, sai muna rarraba takaddu wanda za a yi national convention na taro wanda za a yi na Kiristoci na ƙasa da ƙasa. So mutanen Nijar za su zo, irin Kiristocin Nijar za su zo, na Shadi, ko ina za a haɗa Christian faith a yi biki haka. So muna raba wannan takaddun, shi ne sai na ga wani barista yana zubar da hawaye, yana kuka. Duk da ce mun miƙa mai, bai ƙi karɓa ba, sai ya karɓa. Sai na ga yana hawaye. Sai nake tambayar sa, "Bawan Allah, me yasa ka kike hawaye? Me yasa ka kike kuka?" Sai ke ce, "Ba dole in yi kuka ba? Na ga ɗan Fulani wanda aka san shi da musulunci yana cikin wannan hallaka. Kai, menene wa'annan Yahudawa za su baka wanda iyayenka ba za su baka ba? Menene Yahudawa nan?" Ya gaggaya min irin wa'annan abubuwan, sai jikina ya sanyi. Daga gurin sai ya bani nambar sa, na karɓi nambar sa. So muna da hira da shi, muna chatting da shi. A taƙaice Eh, Barista Abubakar.
Barista Abubakar.
So muna hira da shi, muna chatting da shi. A taƙaice ni ma sai na fara suspecting wasu abubuwa daga cikin addinin Christianity. Sai na tinkari Reverend namu, ana shi da shi Reverend Shatima Paul, provost namu. Sai nake cewa, gaskiya ni ina da complain about the Trinity, ɗaya cikin uku ko kuma uku cikin ɗaya, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki. Ni ta yaya shi Annabi Isa waye ne? Suka ce Allah ne. Idan shi Allah ne, to waye aiko shi? Ko shi ya aiko kansa? Na yi masa wannan tambayoyin, shi yake cewa ai wasu abubuwan kawai belief ne zan yi, bai kamata in shiga bincike ba.
Command kawai.
Obey before the command. Ni shiru kawai da bakina. Daga gurin sai na fara wasu tunani tunani. Tun a gurin, irin misalin ƙarfe 4 na safe, akwai wani abu da ake shirya shi Arise and Shine, tashi ka haskaka. Muna tashi muka yi addu'o'i irin na Kiristanci. So kamin na mu tashi, sai nake yin mafarki wani mutum yana sanye da farin alkibba har idon sawu, yana sanye da farin gashi kamar auduga har gadon baya, sannan idonsa kamar tsakiyar rana. Mutum bai isa, idonsa kamar rana ta zo tsira ko kuma ta zo faɗuwa, harshensa na fitar da takobin, sword, tana zagaya shi hagu da dama. Yanda ke tsaye ba a ƙasa yake tsaye ba kuma ba a sama ba, in between. Yana kiran sallah irin Allahu Akbar, Allahu Akbar har zuwa ƙarshe. So kamin na mu tashi, shi nake fara ji yana kiran wannan sallah. So a taƙaice sai na samu confusion, ba na iya attending chapel idan an tafi addu'o'i, ba na iya komai, sai ina ja da baya. So sai shi Reverend Shatima Paul sai ya sa 'yan Boys Brigade BB suka kama ni, suka kawo ni wani guri inda ake shirya shi New Life for All a Dr. Marcus a nan Adamawa. Akwai idan kamar gidan soja, idan soja ya laifi akan kai shi gaduru.
Talam ɗan Talam kenan.
Akan kai shi gaduru a ɗan horar da shi saboda Ya ɗan fahimci.
Court martial.
So da aka kai ni nan, to akwai wani abokina ana shi da shi Hassan Adamu. Hassan Adamu shi ya taimake ni har na samu na escape. Na samu escape da na yi daga Ganye, sai na zo nan cikin garin Yola, sai na zo a masallacin Demsawa, a masallacin Shek Balala. Na tarar da malami limami na kamsa salawati lokaci biyar. Na yi mai bayani a gurin da ya na tambaye shi about a game da waye ne Almasihu, yaya yake addinin Musulunci, Musulmi sun yarda da shi. Da ya min bayani, ya fassara min, sai na gamsu. A wajen ma na karɓi addinin Musulunci. So a yanzu haka dai zan ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Daga nan na kama, ya bani suna, ko kuma in ce na zaba, na fara amsa suna Muhammad. To Abdulsalam kuma dalili, akwai wani baba wanda ya kawo ni nan Kano, shine Abdullahi Abdulsalam. So shine ya tsaya a matsayin mahaifina kuma yana ƙoƙari. Allah ya saka mai da alkhairi.
Alhamdulillah, mun ji daga bakin ɗan uwa Malam Muhammad abin da ya faru a rayuwarsa. Wannan izina ce a gare mu, Musulmi da Kirista gaba ɗaya, gaba ɗayanmu Allah ne ya halicce mu. Kuma wannan duniyar da muke ciki, akwai dalilin rayuwarmu a wannan duniyar.
A wannan duniyar ne muke yin aikin da za mu samu tsira a wajen Allah, mu samu mulkin sama ko mu samu aljanna. Musulmi baya tilasta Kirista ya zama musulmi. Wannan shine ka'ida a cikin Ƙur'ani mai girma, Sura ta 2, aya ta 256. Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini, ba za ka tilasta wani ya musulunta ba. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, haƙiƙa shiriya ta fita daban da ɓata, ɓata daban yake, shiriya daban take. Wa man yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Abin da nake so in ce, wannan addini na Musulunci shine addinin da kowa yake kai, da Kirista da wanda ba Kirista ba, da ma mai bautar dodo da mai tsafi da wanda ma bai yarda da Allah ba, bai yarda da addini ba. Wannan addini shine addinin da Allah ya zaba mana, shine addinin kadai kuma da ya yarda da Yesu Almasihu. Yesu Almasihu yana da daraja, yana da girma a cikin addinin Musulunci. Yesu Almasihu yana cikin annabawa manya, kuma duk abin da musulmi yake tinƙaho da shi, idan ya ƙi Yesu Almasihu a matsayin annabi wanda Allah ya aiko, to wannan musuluncin nasa ba zai zama musulunci ba, Allah ba zai dube shi da rahama ba, saboda ya ƙi ɗaya daga cikin annabawan Allah. Saboda haka Kirista su buɗe idonsu su gane me suke yi, kar ya zama mutane suna shuka dusa, in ka shuka dusa ba za ta fito ba. Abin da ya gane shi wannan yaro abu ne da kowa ya kamata ya buɗe idonsa ya gane, domin abu ne a fili, ga abubuwa da yawa a cikin Kiristanci da ya kamata a sa alamar tambaya. Amma me zai sa a ɗauki jariri a miƙa shi hannun Kiristoci, ya tashi ya girma a cikin Kiristanci, kuma daga baya Allah ya gane da shi? Ai wannan iko ne na Allah. Allah ya ƙaddara wannan yaron ba zai mutu a cikin Kiristanci ba, insha Allah. Kuma dalilin wannan yaron wasu ma za su gane addinin Musulunci shine addini. Wannan shine dalilin zaman mu a nan, don mu ɗauki darussa a rayuwar wannan yaron. Allah ya ba shi baiwa, tunda Allah ya sa ya san wannan ɓangaren na Kiristanci kuma ya san Musulunci. Yanzu da ya auna biyu sai ya gane Musulunci shine addinin Allah. Saboda haka ba tare da na tsawaita ba, muna tare da babban malaminmu Malam Ishaq Yaqub, wanda shine ladan na biyu a masallacin Alfurqan. Zai mana sharhi, zai ba mu kaɗan daga cikin bayanai da darussa da ya kamata mu ɗauka da musulmi da Kirista baki ɗaya a cikin rayuwar wannan yaron. Malam Ishaq, bismillah.
Alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulsalam ya yi magana, Muhammad kenan, ya yi magana game da challenge da ya samu a cikin addinin Kiristanci. Tabbas akwai mutane wanda idan aka gaya musu idan mutum ya musulunta me yake iya biyowa baya, wani ko ka tsaya kana gaya mishi ba lallai ba ne ya fahimce ka. Tunda ya fara tun daga Sunday school ya fara, bayan ya gama Sunday school har ya zo ya jona irin su BB, irin su ƙwaya, irin su New Life for All na su Dr. Marcus, duk sun yi irin wannan, da kuma wasu manyan bayin Allah da ya faɗe su, irin su Buba Aliyu, wanda tabbas na san bawan Allah nan shi ma yana ba da guduma a ɓangaren su na Christianity, duk suka yi rayuwa tare. To mutumin da a ce yau ba musulmi ba ne, kuma yau a ce ya rabu da duk waɗannan wanda yake tare da su, ba ƙaramin challenge ya shiga ciki ba. Ya shiga cikin challenge sosai, duba da a yanzu ba shi da kowa sai dai mu wanda muke musulmai, mu ne 'yan uwansa. Ba shi da, bai san kowa ba. Tunda kamar lokacin da ya faɗa a 2006, idan ban manta ba, 2006, Lokacin da aka ɗauke shi aka miƙa shi a hannun wasu ƙungiya wayanda har suka rene shi, suka sa shi a makaranta, ya yi wasu abubuwa.
Yes.
To idan ka kula a yanzu wayannan kungiyan ba su ma san ina za su ga shi wannan bawan Allah ba, wanda ya yi karatu amma yanzu kamar bai yi karatun ba, saboda babu wani takaddansa wanda zai amfane shi a yanzu. Babu wani takaddansa da zai amfane shi a yanzu, sai dai ko yanzu ya sake ci gaba da wato karatu. Ya yi tunani mai kyau a cikin maganganunsa da yake magana akan wato Trinity.
Abu ne wanda idan har mutum ya san wato me yake yi da kuma ya gobensa zai kasance, dole mutum ya yi tunani mai zurfi a ciki, saboda an ce maka an yarda da Allah, kuma an kuma yarda da wani, sannan kuma aka sake yarda da wani. To kaga wani abu ne wanda zai kawo maka wato rarrabuwar hankali. To wannan yaron mun samu darasi sosai a rayuwarsa game da farkon abin da ya fara faruwa da shi zuwa yau. To alhamdulillah, yanzu yana nan yana rayuwarsa a cikin addinin Musulunci. Daman tun can daman musulmi musulmi ne shi, kuma yanzu Allah ya sake kwato mana shi, ya kawo mana shi addinin Musulunci. Sai dai mu ci gaba da yi masa addu'a da kuma abun da za mu iya yi masa na karantar da shi ko kuma wato na tarbiyyantar da shi, tunda har yanzu matashi ne, na tarbiyyantar da shi da wasu abubuwa irin na rayuwa. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka haɗa shi da chairman na Zaitun Da'awa Institute Nigeria, saboda ya zauna da shi, da kuma wato at the same time kuma founder na Sahih. So ya ba da shawarwari ma wannan yaron yanda zai bi a harkar addinin Musulunci, da kuma wani irin malamai ya kamata yi karatu a wajensu, wani irin gurare ne ya kamata ya gujewa da sauransu, saboda sake kar a zo a sake fada cikin wani hanya. Dole sai an guiding ɗinsa da kuma shawarwari a cikin wato addinin Musulunci. To alhamdulillah, yanzu wannan yaron yana nan yana tare da musulmai gabaki ɗaya 100%, baya tare da wato Kiristoci. Kuma wallahi bai san kowansa ba, bai san inda maman shi take ba, bai san inda baban shi yake ba, bai san wani yayan shi ba, bai san kowa ba. Mu da muke magana mu ne yan uwansa. Bai san kowansa ba, ba wanda ya sani. Mu da muke magana a yanzu mu ne yan uwansa. Kuma alhamdulillah, duk wani taimako idan za mu iya yi, za mu yi. Kuma kai da kake kallo, idan akwai irin shawarwari da za ka iya bayarwa, kai ma ka bamu. Alhamdulillah, muna shirye mu karɓi irin shawarwarin da zai kara wato kawo mana ci gaba a cikin wannan tafiyar da muka ɗauko na harkar wato wa'azi, ko kuma in ce kira zuwa ga addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.